Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma Annabi baki ɗaya. Muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da sirri muhimmi, sirri mujarrabi, sirri sahihi, sirri babba na Salatul Fati lima ugulika. Iya bakin nan kawai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika. Insha Allah, iya bakin nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-Fati lima ugulika. Wato mabuɗin abin da aka rufe. To ‘yan uwa, insha Allah wannan sirri yana haɗe da Ahmad Sabu Alawiya sun kuma bai da wani wahala kawai. Ana so misali kana lazimtan shi. Bi iznillahi ta'ala, duk wani abu da kake so Allah ya buɗe maka. A'a, wani abu ne ya ɓata kake so Allah ya buɗe maka gani ko a mafarki ko ka gane ko ka fahimce sa, ko ka fahimce sa ta ilhama, ko kuma wani karatu ne aka yi maka ake so Allah ya fahimtar da kai ya buɗu ka gano sa, ko kuma wani surkulle ko wani abu aka ma wanda an ɓoye shi ya gagara ka gane menene, ko tambaya ko buɗin arziki kake nema, ko kuma so kake Allah ya maka buɗe ka samu gida ko ka samu mota ko ka samu Allah ya maka buɗi ka samu ka yi aure da dai sauransu, buƙatun ɗan adam kullihim amwalin nas. To, kafin nan mu ainihin ba da sirrin, za mu je ga ɗan sake ba da falala na shi watan Rajab. Waɗannan ga bidiyon da ya gabata mun ba da na 20 ne. To, za mu ba da na kwana 20 da za mu yi bayanin kwana 21 har zuwa gunda ya sawwaƙa. Wanda ya azumci waton ku, wanda ya azumi ranar 21 ga watan Rajab, a wannan rana Allah zai cece shi daga wuta a ranar alkiyama. Sai kuma wato rana ta wato 22 ga watan Rajab, a wannan rana Allah zai sanya shi a cikin waliyansa. Sai kuma wanda ya azumci watan Rajab na kwana 23, a wannan rana Allah zai umarci mala'iku su yi masa albishir da aljanna. Sai rana na 24, wanda ya azumi a wannan rana, Allah zai so, waton zai zo masa a kyakkyawan sifa. Sai kuma rana na wato 25, wanda ya yi azumi a wannan rana, Allah zai zo, wato Allah zai zamo, wato zai zamo, wato Allah zai zamo kafarar shekara 100 na zunubansa. Sai kuma wanda ya azumi ranar 26, idan ya azumi a wannan rana, Allah zai shiga, wato zai shiga inuwar al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita. Waton Allah zai sa shi kenan, zai shiga Inuwan al'arshi a ranar da ba wata inuwa sai ita. Sai kuma na wato 27, wanda ya azumi a wannan rana, Allah zai bashi ladar wanda ya yi azumin wata 60. Sai kuma wato rana ta 28, wanda ya yi azumi a wannan rana, wato zai zamo kafarar zunubin shekaru 70 a gare shi. Sai rana na 29 shine wanda ya yi, wato wanda ya yi azumi a wannan rana, Allah zai gafarta masa zunubansa. Sai rana 30, wanda rana na ƙarshe kenan, wanda ya yi azumi a wannan rana, duk abin da ya roƙi Allah a wannan shekarar to zai ba shi, muddin ba halaka ba ne a gare shi. To za mu dakata a nan saboda kada ya nauyi. Insha Allah za mu je ga bayanin sirrin da muka yi muku insha Allah. Sirrin yanda yake ake aikinsa, kowane rana za a iya farawa. Kowane rana za a iya farawa domin sirri ne aka ce wato man haza sirrun salatul fati ma ismullahi azim wa huwa latifu litaskiril kalaiki wa taysirul arzaki bi fadlihi wa karamatihi wa man arada an yasta'amalahu, to ya ainihin shirya wa aikin. Aikin kwana 5 ma ake insha Allah. Fi kamsati ayyamin mutawalliya. Kwana 5 ake yin aiki. Za ka wato tsarkake gunda za ka zauna ka yi aikin, sannan za ka tsarkake tufafinka da kuma wato ainihin misali in aka ce kaman gunda za ka zauna ka yi aikin da tufafinka da kuma ratanka kawai da inda halima ka yi a cikin masallaci, tunda ko ina shigo a tsarkake yake. To za ka ainihin wato kuma da daddare ake yin aikin. Rana na farko, dare na farko, za ka karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika 1111, sai kuma amin saukun ala yassun shi ma dubu da ainihin 111. Sai kuma ka karanta Allahumma bi haqqi salatul fati lima ugulika wa bi sirri ahamin sakakun hala yassun wa bi barakatil ismuka ladifu ya Allahu ya ladifu an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa sakkirli Allahumma bani Adama wa banati Hawwa'u wa atini arzaki min kulli janabi wa habli qulubihim wal qabulu wal ijabati wa ajlib li mahabbatin khalisati fi qulubi ibadika ajma'ina. Lalle kuwa sai mana afuwan ban karanta shi daidai ba da yake rikodin muke yi. Lalle Allahumma bi haqqi salatul fatihu lima ugulika wa bi sirri ahamin sakakun ala uyassu wa bi barakati ismuka ladifu ya Allahu ya ladifu an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin Wasakkir li Allahumma bani Adama wa banati Hawwa'u wa atini rizqa, na'am, afwa, wa atini razzaqi min kulli janabin, afwa, min kulli janibi, wa habli qulubihim wa qulubu wal ijabati wa ajlib li muhabbatin khalisatin fi qulubi ibadika ajma'ina. Tammat. Kun ga ƙarshen addu'an kenan. To ana karanta shi addu'an ƙafa bakwai ko kuma karanta ƙafa 11. To ka maimaita aikin nan ya kai ɗan uwa kwana 5. Duk wani abun da kake son sani ko buɗi kake nema na gaggawa, to ka yi shi zuwa kwana 5 ka gani. Da izinin Allah Ta'ala za ka mana addu'a na alkhairi. To a nan za mu dakata, 'yan uwa, kada a manta da danna liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da sharing. Sannan kai baƙo ne a wannan channel, muna so ka danna mana alamar subscribe na jan rubutun nan. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai.